Masu sauraro, sai ku gyara zama tsaf domin jin irin yadda wato 'yan bindiga yaran Sani Black suka je sako bidiyo. Kamar yadda za mu sako muku cikakken wannan bidiyo, za ku ji irin yadda suke furcin irin yadda suka ƙwato wasu muggan makamai daga hannun sojojin ƙasar ta Nijar, inda har da ƙarshe ma za ku ji suna yi wa shugaban ƙasar Nijar gargaɗi akan cewa idan ya kai ya isa shi jarumi ne, ya fito ya zo a gwabza. Wayannan 'yan bindigan dai da kuke gani, kamar yadda za mu sako muku cikakkun bidiyoyinsu, 'yan bindiga ne da suke gudanar da aikin ta'addancin su akan iyakar Nijar da Najeriya. Sannan kuma yawancinsu ma za mu iya cewa 'yan bindigan da suka jima suna addabar arewacin ƙasar ta Najeriya su ne dai suka farmaki sojojin ƙasar ta jamhuriyar Nijar. Hauka da suke irin waɗannan maganganu da kuma irin yadda suke nuna makaman da suka ƙwato. Sannan kuma haka zalika dai za mu koma can yankin ƙasar ta Mali, inda za ku ji irin yadda wato 'yan tawayen FLA suka sako sojojin ƙasar ta Mali mutum 20. Sannan kuma muna ɗauke da wasu rahotanni kai tsaye daga can ƙasar ta Najeriya. Jama'a masu sauraro, kafin mu kai ga sako muku cikakken bidiyon, idan wannan shine farkon kawo mana ziyara wannan ta tawo mai suna Gido 24 TV, muna da buƙatar da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka.
Jama'a, assalamu alaikum al'umman Najeriya da Nijar. Kun ga wata nasara da Ubangiji Subhanahu Ta'ala ya bamu. Wannan da kuka gani duka al'ummar bodar Najeriya, yau Allah ya bamu sahe wannan narba, muna ganin hasken ta feffes saboda nasarar da Allah ya bamu ga wannan kahirin jani mai cewa a kashe ko ɓarawon akuya, shi jahili jaki. Abinda Allah ya kawo ya za ka yi ja da shi? To gare ka mun kayo ka kwana da kari, muna ta insha Allahu ka kama jikinka. Abin na Allah ya kawo shi, a taro a yi addu'a shine mahita, ba waɗannan ɗumumuwan da ba su dace ba. Ka diba ka gani, wannan duka kayanka ne, ba yanda kuma za ka yi, sai dai ka yi haƙuri. Ka kashe kuma 'yan talakawa, kai shege kana can sama an tara ma motoci da katta maciya amana suna tsaronka. In ba tsoro ba ka hito mu buga da kai, kai ma muna ja da kai insha Allahu. Alhamdulillahi, alhamdulillahi, godiya ta tabbata ga Allah madaukakin sarki. Wannan da kuke gani barade ne na Sani Black Dutsen Kura bakin boda. Ku kwana da karin kufa, ku kwana da karin kufa, insha Allahu, insha Allahu duk mai ja da mu sai mun ga baya gare shi insha Allah.
Kun ga waɗannan majahidan ba wasu ne aikin nan ba, kun gan suna ana haska muku. Ba su ji ba su gani, in dai akan jami'an tsaro ne ko wani iri, sojojin Sani Black ne a ƙarƙashin jagorancin Sani Black. Ta'ala. In Allah ya yarda, banda waɗannan sai mun anshe su kuma za mu ta ansa. Za ku ga irin aikin da za mu ta yi a kanku. Kun ga sojojin nan, kun gane su an haska masu, duk ƙarƙashin Sani Black suke, kun gane su nan, ba su ji ba su gani, duk uban da sun kai garo da shi sai sun kai shi.
To masu sauraro, kamar yadda kuka kalli wannan bidiyon, wato wa'innan su ne 'yan bindigan Sani Black waɗanda suka jima suna addabar al'umma, musamman ma arewacin ƙasar ta Najeriya. Kun dai ji irin yadda suke danganta al'amura da shugaban ƙasar Nijar wato Abdurrahman Tchiani, wai idan ya cika shi jarumi ne ya fito. Anya wa'innan 'yan bindigan sun san waye Abdurrahman Tchiani kuwa? Gaskiya da ce 'yan bindigan nan sun san waye Abdurrahman Tchiani, ba za su fito suna irin wannan furuci akan cewa wai Abdurrahman Tchiani fito su gwabza ba. Su a nasu tunanin wanda har ya iya juyin mulki ba tare da an kashe ko mutum ɗaya ba, su a nasu tunanin su ne wa'innan tsirarin har za su ke tunanin Abdurrahman Tchiani wai zai iya fitowa ya zo ya kara da su. Duk da dama kowa ya riga ya san cewa wasu 'yan bindigan kwata dama an san akwai ɓatan basira a ƙwallonsu, shi yasa suke ganin cewa kamar ma za su iya kamo shugaban ƙasar Nijar wato Abdurrahman Tchiani. Ku duba irin banza maganganun da wa'innan 'yan bindigan suke faɗa. Wa'innan 'yan bindigan dai yaran Sani Black ne, wani kasuwar kuma ɗan bindigan da ya jima yana addabar arewacin ƙasar ta Najeriya. Yawancin al'ummar arewacin Najeriya sun san irin ta'addancin da Sani Black yake aiwatarwa al'umma, kuma kun dai ji su kansu da su a cikin bidiyon suna ikirarin cewa su yaran Sani Black ne, ga kuma makaman da suka ƙwato. Wannan kenan. Bari kuma mu koma can ƙasar ta Mali, za ku ji irin yadda 'yan tawayen Abzinawa na FLA suka sako sojojin Mali mutum 22. 'Yan tawayen Abzinawa sun sako sojojin Mali mutum 22 a yau Lahadi. Rahotannin da ya bayyana cewa 'yan tawayen na ci gaba ne Na ci gaba da tsare da wasu sojoji duk da ƙoƙarin masu shiga tsakani na ganin an kawo ƙarshen wannan matsalar tsaro da ta jima tana addaban arewacin ƙasar ta Mali, inda a halin da ake ciki masu shiga tsakani suna nan suna ci gaba da ƙoƙartawa domin ganin sauran sojojin da 'yan tawayen suka yi awon gaba da su domin su ma ga sun shaƙi iskar 'yanci. A ranakun 25 da ranakun 26 na watan Afrilu, in ba ku manta ba, 'yan tawayen FLA da ƙawayensu na JNIM sun kai wasu munanan hare-hare kan wasu wurare masu tasiri a Bamako da kewayen babban birni, hare-haren da suka yi sanadiyar mutuwar wasu daga cikin kusoshin gwamnatin riƙon ƙwarya da suka hada da ministan tsaro Janar Sadio Camara. 'Yan tawayen sun kuma kama tarin sojoji na ƙasar ta Mali. Baya ga haka, 'yan tawayen ba su tsaya a nan ba, suka kuma kaddamar da wasu jerin hare-hare zuwa garuruwa da gidan yari, suka kuma ta yada bidiyoyin kama sojojin Mali, inda hukumomin Bamako suka danganta wannan aika-aika na 'yan tawaye da farfaganda da kuma zargin su da kisan gilla kan wasu sojoji. Ko a ƙarshen makon nan, 'yan tawayen Abzinawa sun sallami wasu sojojin haya na Wagner aka kama yau da shekara 2 a faɗan Tinzaouaten, kafin ƙungiyar ta FLA ta sako sojoji 82 a ranar 18 ga watan Agustan nan da muke ciki, inda kuma a yau sojoji mutum 22 ne dai suka shaƙi iskar 'yanci yayin da 'yan tawayen FLA ɗin suka sako su. Attaye Ag Muhammad, mai magana da sunan ƙungiyar ta FLA, ya bayyana cewa sun cimma mataki na sako waɗannan mutane ne da nufin ganin gwamnatin sojin Mali ta bi sahun tare da sako fararen hula da take tsare da su yanzu haka. Wato dai mai magana da yawun ƙungiyar ya bayyana kan cewa saboda yarjejeniya ne yasa suka sako wa'innan sojojin. Sun sako su ne domin ita ma gwamnatin Mali akwai wasu fararen hula da take riƙe da su wanda ita ma za ta sako matuƙar idan aka sako mata sojojinta. Yace Muhammad Ramadan ya bayyana akan cewa sun sako waɗannan sojojin Mali ɗin ne domin cimma yarjejeniya da kuma matsaya da aka cimma tsakanin su da waɗanda suke shiga tsakani domin ganin an daidaita al'amura tsakanin gwamnatin mulkin sojin ƙasar ta Mali ƙarƙashin jagorancin Assimi Goita da kuma 'yan tawayen da suke wa ƙasar bore. Haka kuma zalika dai, halin da ake ciki fa tuni dai wasu a ƙasar ta Libya suka fara kokawa, inda har yanzu dai al'ummar ƙasar ta Libya suka gaza samun 'yanci sama da shekaru 15 tun bayan faduwar Gaddafi. Shekaru 15 kenan bayan faduwar gwamnatin Muhammad Gaddafi a ranar 20 ga watan Agustan shekara 2021, Libya ta gaza samun zaman lafiya da kwanciyar hankali da 'yancin kai. Ƙasar ta rabu biyu, wanda a duk kullum ake fuskantar tashin hankali tsakanin ɓangarori da ba sa ga maciji. Zagayowar wannan rana na zuwa ne a wani lokaci da manyan ƙasashen duniya ke iya ƙoƙarin ganin an warware wannan matsalar da za ta kai ga samar da gwamnatin haɗin kai da za ta yi wa jama'a aiki shekaru 15 da faɗuwar Muammar Gaddafi. A wasu yankunan an fuskanci jerin hare-hare daga gabashi da kuma yammacin ƙasar. Wasu daga cikin matsaloli da aka fuskanta kama ɗaya daga yankin zuwa ɗaya ɓangaren suna haɗa da Benghazi, an kashe Janar Al-Mansuri, shugaban hukumar leƙen asiri ta Marshal Khalifa Haftar. A yamma, jiragen sama marasa matuƙi sun kai hari kan muhimman cibiyoyin makamashi a Zawiya. Wannan tashin hankali ya zama abin tunatarwa game da rikicin da ke faruwa tsakanin ɓangarorin da suka kasa cimma jituwa, wanda ya kai ga raba ƙasar biyu. Kowane ɓangare na ƙoƙarin ganin ya kulle yarjejeniya da ta yi daidai da muradunsa ba tare da tuntuɓar ɗaya ɓangaren ba, lamarin da ke ƙara jefa ƙasar cikin halin rashin tabbas. Halin da ƙasar ta Libya ke ciki a yanzu ya tilastawa da dama daga cikin masu ruwa da tsaki nisanta kansu da duk wani zance na dawo da zaman lafiya da za ta kai ga sake haɗa kan ƙasar, wacce a siyasance wasu ke danganta ta da siyasa mai guba. Ƙasar ta Libya mai arzikin mai na fuskantar matsaloli ta fuskar tattalin arziki. Yawancin man da ake fitar da shi ana samar da shi ne a yankunan da sojojin Marshal Haftar ke iko da su, yayin da kuɗaɗen da ake samarwa ke shigowa daga cibiyoyin kuɗi da ke Tripoli, yanayin da ke ƙara tabbatar da cewa kowane ɓangare na buƙatar ɗaya ɓangaren. Yanzu haka tsarin kuɗi yana ba wa kowane ɓangarorin biyu damar raba kuɗaɗen shiga na mai ba tare da samun haɗa kan gwamnati ba. Da dama daga cikin 'yan Libya na ci gaba da bayyana damuwa da ɓacin rai ganin halin da ƙasar ta shiga kusan shekaru 15 bayan faɗuwar Muammar Gaddafi, da aka zuga wasu daga cikin 'yan ƙasar suka jagoranci kashe Muammar Gaddafi, wanda tun da aka kashe Muammar Gaddafi ƙasar ta Libya ta shiga cikin wani mawuyacin hali, wanda yau shekaru 15 kenan har yanzu al'ummar Libya suna fuskantar tashin hankali da kuma rashin kwanciyar hankali game da rashin tabbas akan cewa yaushe za a zo a haɗe A zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya domin a gudu tare a tsira tare, domin ganin an tsiratar da ƙasar daga wannan mawuyacin hali da ake ciki.